أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya raya mu cikin ƙoshin lafiya har zuwa wannan lokaci da muke taya junanmu wato murna na samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, wato hasken zuciyarmu, farin cikin zuciyarmu, abun alfaharinmu, mai cetonmu, gurin fakewanmu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan abun farin ciki da ya same mu. Wato kamar yadda na faɗa a baya shine a daidai wannan lokaci da muke magana, lokaci ne da bayan mun taya junanmu farin ciki, kuma muna da wani, wato wata fikira wacce take nuna wato ƙoƙarin da ya wajaba mu yi tsakaninmu mu musulmai domin samar da dangantaka da juna, mu haɗa kai da juna, mu mance da wato bambance-bambancen da ke tsakaninmu, wanda shi wannan bambance-bambancen wani abu ne wanda za mu iya rayuwa da shi. Wato muna tare da juna, mu fahimci menene wane yake da fahimta a kansa, menene wane yake da fahimta a kansa, su wane da wane menene suka fahimta, meye a ganin su shine addini, ma'ana meye suka fi tafiya a kansa. Wato mu yi wa junanmu uzuri domin mu rayu tare. Ba ta yadda za a yi wata al'umma ta rayu ta kasance tare ba a samu saɓani ko da kaɗan ne tsakaninsu ba, kuma ma yakan iya zama mai yawa. Kuma amma za a iya haɗuwa a wani abu a yi wa juna uzuri a rayu tare. Mu musulmai ne gabaki ɗaya, a cikinmu akwai wanda suke ganin su ahlus sunna ne. Abin da suka fahimta shine a addininmu na musulunci, bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ba wanda ya kai matsayin sahabin Annabi Ababakrin, daga shi sai Umar, daga shi sai sahabi wato Uthman bin Affan, sai kuma sannan sai Sayyidina Ali ya biyo baya. Wannan kenan. Wanda suke kuma da fahimta na Shi'a, su kuma suna da tunanin cewa mafi girman mutum da daraja a wurin Allah bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama shine Amirul Mu'minin Imam Ali. To idan ya zamana wannan al'amari wani abu ne wanda duk cikanmu mun gane cewa wato akwai wasu abubuwa da suka haɗa mu, akwai kuma abubuwa da suka raba mu. Daga cikin abubuwan da suka raba mu shine wa'annan suna ganin Imam Ali ne, wa'annan kuma suna ganin Ababakar ne shine mafi girma a wurin, a wato a cikin wannan addinin namu na musulunci. To duk da haka amma dukkanmu mun yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wato mun yarda cewa ba mutum ba zai zama musulmi ba sai yana da wannan kalma din. Sannan kuma dukkanmu mun yarda cewa muna da imanin cewa aikin hajji na daga cikin rukunai da yake haɗa mu. Sallah tana daga cikin rukunai da take haɗa mu. Akwai zakka da sauran abubuwan da dukkanmu a nan mun haɗu. Sannan kuma duk cikinmu kowanne yana kallon Ka'aba ne ya sallah a matsayin alƙibla, ba wanda yake kallon wani wuri daban. Sannan lokacin sallan idoji guda biyu, da idin da muke cewa abin nan ƙaramar sallah Da wacce muke cewa babbar sallah da Hausa. Duk cikanmu a wannan daidai lokacin muke yin su. Ba wanda ya zaɓi cewa ya yi azumi a wani watan da ba na Ramadan ba. Akwai abubuwa da dama wanda mun haɗu a kansu. A matsayinmu na musulmai, mu duba girman wannan bawa mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi daraja a wurin Ubangiji, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda shi ya haɗa mu duk cikanmu mun yadda shi ne a manzon Allah. Kawai ba kuma wanda ya ce idan baka yadda da wato Abubakar shine mafi girma a wurin Allah ba bayan Annabi, ka zama kafiri. Wannan ba wanda yake da wannan tunanin. Sai dai kawai fahimtoci, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To lallai lokaci ya yi da za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu gano bakin zaren. Maƙiyan musulunci suna gaba da mu ne saboda wannan abin da muke kai. Suna so wannan bambance-bambancen ya yi kauri, mu zama muna faɗa da juna, muna kaiwa juna hari, muna gaba da juna, mu kasa zaman lafiya, mu kasa kyautata addininmu, mu rikice, sai ya zama addininmu mun rasa shi, sannan duniyarmu mun rasa ta. Wannan kuma babban abin bakin ciki ne. Insha Allah in muka samu wata dama, za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. A nan zan dakata insha Allah, sai wani jikon. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.